To kai saboda rashin kan gado irin naka, kai fa talaka ne, yau kake hita ka nemi abin da zaka ci, amma ka tara 'ya'yan mata uku, waccan ta haihi bakwai, waccan tana da 10, waccan tana da takwas. To gaya mana matsayinka na talaka, ya za ka yi ka haɗa su ka ba su ilimi na kirki? Ka san dai in ka ware 'ya'yan ɗaya ka sa su makaranta mai tsada, yaƙi ka kira. Da kai da 'ya'yanka kun zama abu iri ɗaya. Kai an samu kuskure, ba kai ilimin addini ba, ba kai na zamani ba, baka da ilimi na sana'a mai kwari, kuma 'ya'yan da kake haihuwa ma irin ka kake haihuwa. Yanzu kai ko da babanka ya samu kuskure bai sa ka kai ilimi ba, dan me za ka maimaita kuskuren mahaifinka? Me dalili? Za ka ga mutum ƙarara yana da mata ba bai da ita ba, amma sai ka ga ya ciyo bashi wai zai ƙara aure. Ba bai da mata ba, yana da mata, yana da kuma 'ya'yan shi biyu ko uku, amma sai ka ga ya je ramcen kuɗin suna, ga matar shi ba, ga kuma 'ya'yan shi biyu zuwa uku. Kawai sai ka ji ya je yana neman ramcen kuɗin suna wai a ramta mai. Duk duniya ba mai laifi kamar wanda ya bashi wannan rancen. Yo kai da yanzu baka da kuɗin suna, kana da ƴaƴanka kuma maimakon ka ba su ilimi ka tarbiyyantar da su, amma kai ne ka kawo sabo yanzu wanda baka da kuɗin suna, wa ya sa ka kai wai? Mun kula. Saboda haka tarbiyya za ku tasa gaba. Abinda Allah ya baka yi ƙoƙari ya za ka tarbiyyantar da su, ka ba su ilimi su yi maka amfani kuma su amfani al'umma. Ba irin da ba ne yanzu wani bai ma wani haihuwa. Da idan kuna da wani mawadaci a gidanku, ya ka koma gehe ka ta zazzago mai ƴaƴan shi kuma ya ci gaba da tarbiyyantar da su, yana sa su ilimi da sauransu. Yanzu kowa ta kanshi yake malam. Billahi lazi kowa ta kanshi yake yanzu. Mun kuna. Ai bai kamata ka ji tausan wanda bai tausan kanshi ba, da ya tambaye ka ka hana shi. Da za ka ji tausan wanda bai tausan kanshi? Me dalili? Zuga shi kake yi fa kenan. Bari buga maka misali yadda zaka gane. A matsayinka na talaka, kai ka san talaka ne kai, sai ka zo ka haifi ‘ya'ya biyu zuwa uku, alal misali, kana da ƙane shi ma ya haifi biyu zuwa uku. A batta ɗaya Allah ya ƙari kwanan shi. Shi wanda ke da ukun nan zai iya ɗauko ukunka, ɗan sauran abun da ka bari na gadon nan zai iya sa su makaranta, kuma ya ɗauko ya haɗe da 'ya'yan shi, shida ne. Amma kai talaka ka san baka da shi, sai ka koma gehe can ka zazzago guda 20. Shi ma yayanka ko ƙaninka, shi ma talakan da ya haihu 20, mut sai ka mutu, haɗe man su. Ba 40 kenan ba, ɗakin da za ka sa su su kwana ma baka da su. Dole ka ban ma duniya su. Shi yasa muka zama lamba ɗaya a wajen yawan bara a duniya. Lamba ta ɗaya. Ba na ce maka bara haramun ba ne, amma duk yanda ka karanci son rai baka iya kilga man ita ɗaya daga cikin ci gaba. Ban ce ma haramun bace, amma ina so ka lissafa ta ka ce ita ba cikin ci gaba ce. Ka lissafa wani family ka ce ai gidan suwa ne an samu ci gaba domin duka gidan bara suke. In je ka kai dan son rai, gaya man wannan. Ka san yau da ka zo ka fara magana cewa yawan barace barace nan ya kamata a yi tsari karab, saboda tsabar shari sai a hito a ce ka ji makiyin Qur'ani, wannan so yake rusa karatun Qur'ani. Kuma kana iya samun wanda yake magana bai haddace Qur'ani ba, kai kuma da kai magana ka haddace Qur'ani, amma shi da bai haddace ba saboda tsabar ɗaukar kafa shi zai fara magana, shi zai fara ya sharri. Saboda haka mun kuna. Kuma kai talaka, wannan baragade da kake yi baka karkata wajen tarbiyyar ta ba, kana kuntataccen gida, ka haiho ƴaƴan da baka da ma ɗakin da za su kwana. Ni in dai dan jin daɗi ne kake yin wannan, ni ban ga jin daɗin ba. Saurara ka ji. A batta irin magidanci ya hita ya ɗan sawo kayan marmari, kana da ƴaƴa 30, da Allah irin ɗan abin da ake sauwa a leda na kayan marmari, ga yamma yadda za ka yi ka sau shi. Ai kai talaka ne dama, ta abinci kake yi, to ga yamma yadda za ka sau kayan marmarin. Bai sauwa ka ce a bari in sawo aful da ayaba, wallahi sai dai ka zo ma mai baro. Ya za ka yi to? A matsayinka na talaka, kuɗin wannan abu wallahi ta aiki ne wurinka. Ya sutura yaro ya ɗan hito kwas-kwas a gan shi ga sutura mai kyau, ‘ya'ya 30 kana talaka, yaushe za ka riƙe musu wannan? Ɗan keke da za ka gani abun sha'awa ka sawo ma yaro, ‘ya'yan 30 ne, ga mai da za ka sawo. Ko ɗan mashin ka gan shi roba roba mai kyau ka sawo ma ɗanka, wallahi sai dai ka gani ga ‘ya'yan wasu. Saboda ga mai da za ka sawo 30, ina ma za ka ajiye su cikin gida?
Kuma duk wanda ya gani sai ya ce Allah ya kawo kasuwa, ya zaton sai da za ka yi. Mun kuna kuma hatta mu'amala auren wa baka da wuri da za ka iya keɓancewa kai mu'amala auren, matuƙar kai riga kai wannan auren, sai abin da Allah yi. A matsayinka na talaka baka da wurin. Kuma hatta Larabawa, wannan abin da ka gani, hadisan nan gurɓatattu, wallahi al'azimi ba su aiki da su. Waɗannan hadisan da aka jingina wa manzon Allah, aka ce wai ku yawaita ‘ya'ya, ku yawaita haihuwa, wai in kuka yi haka manzon Allah zai alfahari da su, ba da wannan hadisan suke aiki ba. Domin na yi yawo cikin Larabawan, na zauna cikinsu, kuma ko Saudiya ka je nan, kai ko baka san ko ina ba, ai ka san Saudiya. Duk ƙasashen Larabawan da na zauna, wallahi ba inda suke irin wannan ɗabi'a sai nan gida. Kuma wannan ilimin na mutum ya haihi abin da yake iya tarbiyyantarwa akwai shi a cikin Larabawa tun kafin ma zuwan Ƙur'ani. Bari in kawo ma wani hadisi da yake hadisan ba na manzon Allah ba ne, raba mai akai, shi yasa ake samun tuƙa da warwara. Ai kaji wancan hadisin na yawaita aya ko? To su Larabawa ba da shi suke aiki ba. Ga wani hadisi nan a cikin Sahihul Bukhari. Ka san ko da Qur'ani ne ai ba zai saba ba. To bari ka ji wannan hadisin, ka je cikin Sahihul Bukhari ya kawo shi, Muslim ma ya kawo shi, hadisi na 1440. Yace an Jabirin radiyallahu anhu qal kunna na'dilu wal Qur'anu yanzilu law kana shay'an yunha anhu lanahana anhu al Qur'an. Yace an Jabirin, daga Jabir radiyallahu anhu, yadda Allah ta tabbata gare shi, qal ya ce kunna na'dilu, mun kasance muna ƙayyade iyali, shine mu haifi gwargwadon abin da muke iya tarbiyyantarwa. Ce wal Qur'anu yanzilu, ga kuma Qur'ani yana sauka. Suka ce law kana shay'an yunha anhu, da wani abu ne da za a yi hani akan shi wanda ya zama haramun, lana hana anhu alquran, ai da Qur'ani ya hana mu wannan abu. To mu kuma malaman ƙasarmu na Afirka da yake ba su da kan gado, sai suka kwaso mana wancan na ku yawaita ‘ya'ya, suka ƙyale wannan, su kuma Larabawa da wannan suke aiki. Kuma saurara ka ji, ni ka san ba da hadisin na dogara ba, mi na dogara da shi? Ba ayar da ta ce haram ne. Kuma ayoyin duk da ake fasarawa yau na ce za mu yi masu tsagar rama, domin Allah ya buga mana misali ne na mata, ya buga mana misalinsu da gona. Ko ba haka ya ce mana ba? Ya ce nisa'ukum.
نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم.
Allah ya ce nisa'ukum harsul lakum, matanku a matsayin gonakinku ne. Sai Allah ya ce fa'atu harsakum, ku zo wa gonakinku anna shi'tum, ta inda kuka so. To yanzu a nan da aka ce nisa'ukum harsul lakum, matanku gonakinku ne. Shin a gona, shin kana da ƙa'ida a gona ko baka da ƙa'ida? A matsayinka na wanda yake iya gyara kunya 100, ka gyara ta, ka sa mata taki, kai mata noma don ta yi ‘ya'ya masu kyau. Shin zai yi ka ebo kunya 1000? Baka gane ba kenan. Nisa'ukum harsul lakum fa. To Allah yana ma misali da cewa ita alharsu gona wurin shuka abinci ne da inda zaka shuka abun amfani da sauransu. Ita kuma wannan gone ta mata nan kuma wurin shuka ‘ya'ya ne. Haka Allah ya tsara maka abun nan, ka shifka amfani, abun da zaka ci ka sha kai rayuwa, nan kuma ka shifka ‘ya'ya. Shi yasa Allah ya ce maka matanku gonakinku ne, su gonaki ku shifka amfanin gona, su kuma mata ku shifka ‘ya'ya. Kuma ka samu kuskure wurin waccan gonai ta abinci ya yi sauƙi bisa ka samu kuskure wurin wannan gonai ta ‘ya'ya. Don idan ka zo kai shifka gona ka samu matsala, ko ba samu taki ba, ko ta rikice, kana iya gaba ɗaya ka feshe ta, ka fasa wannan magana, ka sa mata wuta ma, ka sake huɗa baɗi in Allah ya kai maka canza. To amma in ka samu kuskure a can fa, baka tarbiyantar da ya ba, baka nuna masa ilimi ba, ba mahaddacin Qur'ani ba, mai digiri kan zamani ba, likita ba, injiniya ba, mai wata kwakwarar sana'a, shin idan ka haife su a haka, wannan kuskuren kana iya bombin din 'ya'yan ka fasa kai wasu ne? Ina fata an gane. Kenan wancan kuskuren ya yi matsala. Kuma can kunna na azilu da suka ce muna ƙayyade, wato muna yin tsari na haihuwa, ga Ƙur'ani na sauka amma bai hana mu ba. Suka ce da wani abu ne da ake hani kan shi, ai da Ƙur'ani ya hana mu.
Su yadda suke yi a lokacin ma jahiliya ce, ba zurhin ilimi. Bari in gaya maka magana.